Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya nufi jihar Kebbi bisa umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan sace ɗaliban makaranta a jihar. Wannan matakin ya biyo bayan alwashin da Shugaba Tinubu ya ɗauka na cewa gwamnatinsa za ta yi duk abu mai yiwuwa don ceto ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. A wata sanarwa daga fadar shugaban ƙasa, Tinubu ya bayyana sace ɗaliban a matsayin abin takaici matuƙa, yana mai cewa ba wani yaron da ya kamata ya fuskanci irin wannan bala'in yayin da yake neman ilimi. Hukumomin tsaro sun fara aiki, suna bincike da sintiri don gano inda ɗaliban suke da kuma su dawo da su gida lafiya. Ni ce mai suna Mbiya Willie. Ci gaba da kasancewa da Salem Media Africa don ƙarin bayani.